أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun ciniki ga 'yan kasuwa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, yalla ka kasance ɗan kasuwa ko kin kasance yar kasuwa, idan ka haɗa wannan sirrin ko kika haɗa wannan sirrin, za ki kasance kina samun ciniki sosai, kuma za ki samu ɗaukaka a wajen harka kasuwancinka ko harka kasuwancinki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samu wato icen lalli. Icen lalli shine zaka je ka ɓalla. Icen lalli, icen lalli shine zaka je ka ɓalla, sai ka yi alkalami da shi. Ina fata an gane. Icen lalli idan ka je ka same shi, sai ka yi alkalami da shi. Shine alkalamin da zaka yi rubutun, wato icen lalli. Na'am, idan ka gama yin wannan alkalami, sai ka samu farin takarda mara zane, farin takarda mara zane, sannan sai ka yi wannan rubutun a ciki kamar yadda kuke ganin sa ɗin nan, da bakin tawada ake rubutawa a kan farin takarda mara zane. Ana rubuta "Warafa'nahu makanan aliyan" a sama, sai ka yi kuri guda uku a kasan "Warafa'nahu makanan aliyya". A kowane kuri sai ka rubuta annasu, amma sai ka rubuta annasu sannan sai ka rufe. Sai ka rubuta annasu sannan sai ka rufe haƙuri ɗin nan. Ina fata an gane. Sannan sai ka kara rubuta "Warafa'nahu makanan aliyya" guda ɗaya a kasa kamar yadda kuke ganin ta ɗin nan, kamar yadda kuke ganin wannan rubutun aka za rubuta. Idan aka gama, sai a naɗe shi laya, amma da farin zare za a naɗe. Ina fata an gane. Ana yin wannan aikin, ana fara wannan aikin ƙarfe 12 dare. Ina fata an gane, ƙarfe 12 dare za ka fara wannan aikin. Ka samu turarenka mai kamshi. Idan ka samu turarenka mai kamshi, sai ka shafa turare, ka shafa a tufafi, ka shafa a carbinka, sai ka yi nafila raka huɗu. Wannan nafila raka hudun da za ka yi, raka ta farko ana karanta kul huwallahu 10, raka ta biyu ana karanta kul huwallahu kafa 20. Raka ta uku za ka karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu kafa 30. Raka ta huɗu, bayan Fatiha sai ka karanta kul huwallahu kafa 40. Amma a zaman tahiya na biyu ba za ka yi sallama ba. Ina fatan gane. Idan ka yi sallama, bayan ka yi daɗi sallan ka yi sallama, sannan wannan layar sai ka ɗaura shi a kan carbi, sai ka shafa turare da baki ɗaya. Bayan ka ɗaura wannan layar a kan carbi, sannan sai ka yi miftahul amal, wato istighfari, a salati annabi, la ilaha illallah. Sannan sai ka fara yin wuridin "Wa rafa'nahu makanan aliyya". Ana yin kafa 13,000. Ana yin wurin kafa 13,000. Amma idan ka zo kan kafa 1,000, sai ka kau niyya, sai ka yi niyya, sai ka roka abin da kake so game da al'amura kasuwancinka, yadda kake so ya kasance, da neman ɗaukaka a harkarka, sai ka roka. Idan ka zo kin, in dai ka kara yin 2,000, idan ka zo kin 2,000, idan ka gama 2,000, sai ka kara kauniya. Haka za ka yi har sai ka karasa 13,000. Ana yin shi ne a kwana 3. Idan ka yi a yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi. Idan ka gama jibi ɗin nan, sai ka samu fararen zakaru guda uku, sai ka yanka, sai ka yi sadaka da shi. Insha Allah za ka sha mamaki. Kowane irin harkan kasuwanci kake.
Zaka ga kana yin ciniki sosai, kuma sai ka samu ɗaukaka a wannan harkan kasuwancinka da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu 09022420711, 09022420711, ko ka tuntuɓe mu a WhatsApp number. Wannan number da za a iya kira mu a kai shine number na WhatsApp number dinmu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya yi mana ɗaukaka a cikin harkan na kasuwancin mu. Kuma Allah Ubangiji ya kawo mana ciniki masu albarka, masu albarka dan girma Alkur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.